Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yammacin yau Talata 28 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Ana sa ran Isra'ila da Hamas za su ƙara yin musayar fursunoni da waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da suka tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta zuwa kwana na biyar a yau Talata. Masu aikin ceto a Indiya sun isa wani yanki da masu haƙar ma'adanai 41 suka makale tsawon kwanaki 17 bayan rugujewar wata hanyar ƙarƙashin ƙasa. A yau Talata rundunar sojan Ukraine ta faɗi cewa dakaran Rasha sun kai hare-hare ta sama a cikin dare, ciki har da harba makami mai linzami da ya afka yankin Zaporizhia.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a jamhuriyar Nijar hukumomin gwamnati da ɓangaren tsaro na shirin girke ƙarin jami'an tsaro a kan iyakar Najeriya da Nijar a yankin Konni, tare kuma da yiwuwar ta sakeyar 'yan Najeriya masu gudun hijira.
Wannan mutanen da kuka shigo, kowa kun sani yan uwanmu ne, da mu da yan Najeriya Hassan da Hussein ne. Amma duk da haka gidana ya yi gidan da fari mutane sun karrabe su, sun ja su ga jiki, sun ba su wurin zama. Da tahiya da tayi tahiya, abubuwan da suke kawo mana cikin gunduma namu ba abin da muka saba ba ne.
Za kuma a ji cewa yayin da rikicin Gabas ta Tsakiya da Ukraine ke daɗa ɗauki hankalin duniya, mutanen da rikicin Sudan ya rutsa da su na ƙara fama da rashin kula.
Ni ce Maimuna Hamza Kano, Rijiya Biyu da Kano, Najeriya. Tashin hankali dai mun gani, amma da yara na da sauran 'yan uwana duk ban san inda suka yi ba.
Idan mun sake kaɗawa jamhuriyar Nijar, za a ji cewa gwamnatin mulkin soja ta ƙasar ta soke dokar takaita yawan hijira zuwa Turai. Kamar kowane yammacin ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Noma Tushen Arziki, wanda Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa, inda yau shirin zai haska fitilarsa kan matsalar ƙarancin abinci sanadiyar giɓin da aka samu a ɓangaren noma. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ana sa ran Isra'ila da Hamas za su ƙara yin musayar fursunoni da waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da suka tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta zuwa kwana na biyar a yau Talata. Isra'ila ta yi alkawarin ci gaba da dakatar da kai hare-hare kan ƙungiyar Hamas a zirin Gaza da kwana ɗaya bayan yarjejeniyar farko da aka cimma, wacce a cikin kwanaki 4 za a saki ƙarin mutane 10 da Hamas ta yi garkuwa da su. A gefe guda kuma za a saki Falasɗinawa da yawansu ya lanka har sau uku da ke gidajen yari na Isra'ila a kan laifuffuka daban-daban. Hamas dai ta amince da tsawaita wa'adin yarjejeniyar da kwanaki 2. Ƙasar Qatar ce ta taimaka wajen shiga tsakani don cimma tsawaita wa'adin, yayin da Amurka, wacce ta sha yin kira akan a tsagaita wuta muddin ana sakin mutanen da aka yi garkuwa da su, ta ce ta yi maraba da tsawaita wa'adin yarjejeniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa dakatar da yaƙin ya ba da damar kai ƙarin taimakon jin kai ga farar hula bayan Allah da ke shan wahala a faɗin zirin Gaza. Ya kuma ce Amurka ba za ta daina ƙoƙarinta na diflomasiyya ba har sai an sako duka mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A yau Talata masu aikin ceto a India sun isa wani yanki da masu haƙar ma'adinai 41 suka makale tsawon kwanaki 17 bayan rugujewar wata hanyar ƙarƙashin ƙasa. Mataki na gaba na ƙoƙarin ceto mahaƙan ya haɗa da shirin fito da su a keken gungura marasa lafiya da wani bututu mai tsawon kusan mita 60. Ma'aikatan sun makale ne a ranar 12 ga wannan watan na Nuwamba, a lokacin da zabtarewar ƙasa ta yi sanadin rugujewar hanyar ƙarƙashin ƙasa da suke aikin ginawa a jihar Uttarakhand. Ƙungiyoyin ceto sun yi amfani da hannuwansu don haƙo ɓangaren hanyar na ƙarshe da ya toshe bayan kuma bayan da suka fuskanta ta amfani da injina. A yau Talata rundunar sojan Ukraine ta faɗi cewa dakaran Rasha sun kai hare-hare ta sama a cikin dare, ciki har da harba makami mai linzami da ya afka yankin Zaporizhia.
Hukumar soji ta yankin Zaporizhia ta faɗa a kafar Telegram cewa bisa ga rahotannin farko, makamin ya lalata wani shago tare da raunata mutum ɗaya. Rundunar sojan Ukraine ta kuma ce a yau ɗin makaman kariyarta na sama sun ragargaza wani jirgin sama mara matuki na Rasha. A birnin Brussels, Sakatare janar ɗin ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Talata cewa ana gwabza ƙazamin faɗa a fagen daga a Ukraine. Haka kuma jiragen saman Rasha marasa matuƙi na kai hare-hare a kan biranen Ukraine. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda hukumomi ke shirin girke ƙarin jami'an tsaro da kuma yiwuwar ta sakeyar 'yan Najeriya gida a yankunan kan iyaka da ke Konni saboda taɓarɓarewar tsaro da ake dangantawa da 'yan Najeriya ɗin. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Gaba da jan daga unguwar ƙaura ta garin Birnin Konni a kan iyakan Nijar Najeriya, biyu bayan kashe mutum ɗaya da Fulani da al'ummar garin tabba mafaka bayan an hargago su daga tarayyar Najeriya suka aikata, abin da ya kai zaman taron gaugawa na tsaro na hukumomin da ke kan iyakar da Najeriya a sanyin safiyar yau, wanda ya haɗa shugaban gunduma da magajin nan gari huɗu na wannan yankin da sarakunan gargajiya da shugabannin rundunonin tsaro, inda suka yanke hukuncin ɗaukar matakai, ciki ko har da yiwuwar ta sakiyar Fulani 'yan Najeriya zuwa ƙasar su. Ko da yake a hirar mu da su ba su ambaci hakan ba ƙarara, saboda an yi wasan kusu da maciji a cikin hirar, kamar yanda za ku ji daga bakin zonal komanda na askaran jan hula ko ganda sarki Ibrahim Ali, yayin da ke mini ƙarin bayani.
Wannan mutanen da ku shigo kowa kun sani yan uwanmu ne, da mu da yan Najeriya Hassan da Hussein ne, amma duk da haka gidana ya yi gidan shi. Yasa akwai matakan da aka ɗauka insha Allah. Paske da fari mutane sun karrabe su, sun ja su ga jiki, sun ba su wurin zama, kamar inda kuka sani sarki mai martaba da yawunai da yawun manya-manyan gari da shugaban gunduma an ba su wuri sun zama na me tahiya da tayi tahiya yau da gobe muka ba wannan mutanen wato abubuwan da suke kawo mana cikin gunduma namu ba abin da muka saba ba ne. Shi yasa ƙasar mu mun fi son ƙasar mu fiye da kowa.
Za a tusa su ne zuwa su koma inda suka fito ko koma can kan iyakar?
To a paske muna bisa wannan muna tamtamna, amma za ta sake su a maido su inda suka fito, a'a, in ma za mu bar su mu zamana cikin kwana biyu nan insha Allah za mu ɗauki matakai dai wanda za ta fidda mu, wanda dai zaman lafiya za ta dawo cikin gundumar mu insha Allah, shine za mu muna bisa ta kuma.
Game da kuɗaɗen fansa sefa miliyan 100, kwatankwacin naira miliyan 170, da 'yan bindigar da suka sace mutane huɗu 'yan Nijar suka arce da su zuwa Najeriya suka ce sai an ba su. Kaftan Abubakar Ali Shina, shugaban gundumar Birnin Konni, a ce.
De ce fait, vraiment, et moi, je vais tout de suite vous dire que les demandes de rançon, en tout cas sur notre territoire, ça jamais.
Game da maganar biyan kuɗaɗen fansa, kun san da cewa a nan jamhuriyar Nijar ko alama, amma tun da abin na faruwa ne a wata ƙasa da ba tamu ba, shi na sa ba mu iya yin wani furuci a kai, saboda abin na faruwa ne a can wani waje ba nan ba.
Aucune décision ne peut émaner de nous, car ça se passe ailleurs, pas chez nous.
Ta la'akari da zanga-zangar da matasan garin suka yi zuwa wurin Fulanin, shugaban gunduma ya ce mutum bai ɗaukar doka a hannunsa.
La décision de justice.
Ina ganin ɗaukar doka ya rataya ne ga mahukunta. Idan na ce hukuma, gwamnati kenan, domin idan ka ce za ka wa kanka shari'a, to lalle kai ma za ka shiga halin jawo wa kanka hushin shari'a kenan.
Il s'attire aussi la justice sur lui.
Su dai waɗanda suka sace mutane 'yan Nijar guda huɗu suka sheƙa da su a tarayyar Najeriya da waɗanda suka kashe mutum ɗaya a cikin garin Birnin Konni sun jefa shakku da ma kyama da kora na 'yan uwansu Fulani da aka baiwa mafaka a cikin garin Birnin Konni, inda suka shiga halin aljannar masa, sama wuta ƙasa wuta. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa Da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Maryam kuma da ci gaban labaran duniya.
Sakataren janar ɗin ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg a yau Talata ya ce yana da ƙwarin gwiwa Amurka za ta ci gaba da taimakawa Ukraine a daidai lokacin da ake samun rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisar dokokin Amurka game da amincewa da ba da ƙarin kuɗaɗe don yaƙin Ukraine. Da yake magana da manema labarai gabanin fara wani taro na kwanaki 2 da ministocin harkokin wajen ƙungiyar NATO a Brussels, Stoltenberg ya yaba da abin da ya kira tallafin soja da ba a taɓa ganin irinsa ba da abokan hulɗar NATO suka ba Ukraine a matsayin mai da martani ga mamayar Rasha. Ƙalubalen a yanzu shine muna buƙatar a ci gaba da ba da wannan tallafin, a cewar Stoltenberg. Sakataren janar ɗin na NATO ya bayyana goyon bayan Ukraine a matsayin wani wajibin abu ga ƙungiyar NATO. Yana mai cewa idan Rasha ta samu nasara a yaƙin da take yi a Ukraine, lamarin zai zama da muni ga 'yan Ukraine kuma haɗari ga mambobin ƙungiyar NATO. Gwamnatin ƙasar Philippines da 'yan tawayen kwaminisanci sun faɗa a yau Talata cewa sun amince su sake komawa kan teburin tattaunawar zaman lafiya domin kawo ƙarshen ɗaya daga cikin daɗaɗɗen rikicin masu ra'ayin gurguzu da aka gani a duniya, rikicin da har yanzu ke faruwa, wanda aka fara a shekarar 1969, ya samo asali ne daga gwagwarmayar 'yan kwaminis a ƙasashen duniya, wanda ya samu mazauni a ƙasar Philippines da ke da gibi tsakanin masu kuɗi da talakawa. A lokacin da rikicin ya yi tsanani a shekarun 1980, ƙungiyar ta yi alfahari da cewa tana da kimanin mayaka 26,000, adadin da rundunar sojan ƙasar ta ce yanzu ya ragu zuwa ƙasa da 2,000. Gwamnatocin Philippines da suka shuɗe sun yi tattaunawar zaman lafiya da 'yan tawayen gurguzan ta hanyar babbar ƙungiyarsu ta ƙasa da ake kira NDF a taƙaice, wadda ke ƙasar Netherlands. Wannan ƙoƙarin na baya-baya na zuwa ne bayan tattaunawar da suka yi a Netherlands da Norway, wadda aka fara a cikin shekarar 2022 da taimakon gwamnatin Norway, abin da jami'ai suka shaidawa manema labarai kenan a birnin Manila.
To a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu, wannan karan wajejen Sudan da Chad da muka dosa, inda ɗimbin 'yan gudun hijira ciki har da 'yan Najeriya ke fama da rashin kula sanadiyar ɗauke hankalin duniya da yaƙoƙin Gabas ta Tsakiya da Ukraine suka yi. Wakiliyar muryar Amurka a Jamus, Ramatu Garba, ta haɗa rahoto kan al'amarin, inda ta fara da jin ta bakin wasu 'yan Najeriya da abin ya shafa kamar haka.
Sunana Mudassir Kamus Rabiu na Kano, Nigeria. Yanayin nema ya kai na haka Sudan na kasuwanci na a nan Jinaina. Allah Ubangiji ne ya ƙwace mu, ya fitar da mu ba tare da mutum ya tsira da komai ba, an dai tsira da rai da lafiya an fito. Dan da a ce mutum ya ga yanayin abubuwan da suka faru ko ya ga ta inda aka fita din, to da Allah zai tausaya.
Ni ce Maimuna Hamza Kano, Rijiya Biyu da Ala Kano, Najeriya. Tashin hankali dai mun gani, amma da yara na da sauran 'yan uwana duk ban san inda suka yi ba.
Wasu kenan da Muryar Amurka ta tattauna da su a garin Adre da ke ƙasar Chadi bayan da suka ce sun tsallake rijiya da baya daga faɗan da ake gwabzawa a tsakanin shugaban rundunar sojin ƙasar Sudan Abdul Fattah al-Burhan da kuma shugaban rundunar sa kai ta RSF Muhammad Hamdan Dagalo Hemedti.
Dan makaranta ne ni, na fara karatu kuma ikon Allah abin sai ya tsaya. Shine Allah ya taimake ni, iyayena suka dan ɗora na akan hanya, ake bani bashin kaya haka. Nake ɗauka in shiga da su, kuma wannan ibtila'i ya zo ya ritsa da ni. Babu abin da na fito da shi daga ni sai kayan jikina.
'Yan gudun hijirar 'yan asalin ƙasar Najeriya sun dai gujewa sansanin da ake tsugunar da su saboda cunkoso, inda da dama daga cikinsu suka nemi mafaka a gidan sarkin Hausawan Adre da ke Chadi.
Ni ne Umar Zakariya Muhammad daga Kano Bacirawa.
Da kyar muka fito daga Janaina nan muka zo nan cikin Adare, sarki ya karɓe mu hannu biyu. Wata 2 nan muna tsare go ɗaya, da kyar muka sha da ƙafan muka zo cikin garin nan, sarki ya karɓe mu.
Alhamdulillah, na sauka dai a hannun sarki. Wallahi yana kula da mu daidai bakin gwargwado wallahi. Ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya ji kan iyayen shi da kakanninsa.
To dama daga cikin fargabar da aka bayyana tun bayan barkewar rikicin na Sudan a watan Afrilun wannan shekarar ta 2023 sun haɗar da yunwa da kuma ƙaruwar 'yan gudun hijirar. Yanzu haka dai hukumar da ke samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa nan da watan Janairun shekara mai zuwa za ta dakatar da aikinta a yankin saboda matsalar ƙarancin kuɗi. A yayin da ƙungiyar MSF ta Doctors Without Borders ta yi ƙarin haske kan manyan ƙalubalen da aikinta ke fuskanta, kamar yadda za a ji daga bakin mai magana da yawunta Stephanie Hoffman.
In the first week of November, there were over 10,000.
Ta ce a farkon watan Nuwamba, 'yan gudun hijira fiye da 10,000 ne suka isa ƙasar Chadi daga Sudan. Babbar matsalar yanzu ita ce barkewar tamowa a sansanin 'yan gudun hijirar a daidai lokacin da hukumar samar da abinci ta duniya ke barazanar dakatar da aikinta. Fargabar mu yanzu ita ce abin da ka iya biyo baya da zarar aka dakatar da aikin samar da abincin.
24 if the food distribution does not continue.
To daga bisani dai Muhammad Sale Iliyasu, sarkin Hausa na garin Adre, ya yi kira ne ga gwamnatin Najeriya yana mai cewa.
In mutum ya zo kwana ɗaya biyu zan ɗauki nauyi shi, amma daga baya shi da kan shi ma yana je ya yi wanki, wasu su je su yi faskare su samu kuɗin ci da sha. Wallahi su dai suna buƙatan je Najeriya amma ba hali, wanda sun ka tsira sai dai da kayayyakinsu na jiki kawai. Ina son kuma za ku taimaka mana ku gaya ma gwamnatin Najeriya ta kawo musu taimako ga mutane rijik suna nan.
Manazarta dai na ganin rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya da na gabashin Turai sun ci gaba da ɗaukar hankulan duniya ba tare da an mayar da hankali don ganin an shawo kan rikicin na ƙasar Sudan ba. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
To a gaida Ramatu. Daga Jamus kuma bari mu sake kaɗawa jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soja ta ƙasar ta soke dokar da ke taka burki ma bakin hauren da ke amfani da ƙasar wajen zuwa Turai. Hamid Mahmud, gare ka.
Doka ce da ta sha ta da jijiyoyin wuya tsakanin ƙungiyoyin fararen fulla da gwamnatin wancan lokacin ta Issoufou Mahamadou, wacce ta yi tashan suka a ciki da wajen ƙasar Nijar, wanda har ta kai ga ƙungiyoyin shigar da ƙarar gwamnatin Nijar a gaban kotun ƙasa da ƙasa da ke kare hakkin bil'adama. Ai dokar ne a shekara 2015 wadda ta haramta jigilar 'yanci rani ta cikin Nijar ba bisa ka'ida ba dan zuwa ƙasar Libya da nufin zuwa Turai. Sanusi Muhammad 'yan fafutukar farar fulla ne na M Sande.
Lokacin da aka ɗauki wannan doka, mun haɗi a 2015 akwai ƙungiyoyi na haɗin gwiwa ƙasashen Turai, su ne suka tirsasa ma Nijar ta ɗauki wannan doka. Mun ga wannan doka irin illar da ta haddasa game da 'yancin ɗan adam, game da tattalin arziki na yankuna, musamman kamar jihar Agadez da sauran jihohi wanda bakin haure suke bi, yadda tattalin arzikin waɗannan yankuna ya durƙushe.
Adadin 'yanci ranar da ke shiga ta Nijar, wacce ita ce ƙasar da aka fi ratsawa da yada zango a tafiya zuwa Turai, ya ragu a tsawon shekaru 8 saboda wannan dokar, ba tare da la'akari da halin da dokar za ta jefa mutane ba. Ahmadu Umaru shugaban ƙungiyar waɗanda suka yi watsi da safarar 'yanci ranin bayan kafa dokar.
Ba mu san wace irin godiya za mu yi bisa gare shi ba, saboda abin ya mu daɗi sosai. Mun gode ƙwarai da shan ƙoƙarin da ya yi, kuma an ce za a saki tun wa'anda aka fara kama da kuma wa'anda ke dukiyoyinsu ma za a maida musu kayansu. Daɗa yanzu hanya dai ta buɗu, wanda yake da ƙarfin koma ko kuma wanda yake iya za ya iya yi, hanya dai ta buɗu. An ce mutum yana iya ya tsaye duka inda ran shi yake so, hanya tana buɗuwa kenan duka wanda yake, sai dai abun a yi shi a cikin tsari.
Rashin aiki ya karu a birane irin su Agadez, wanda wuri ne da ya suna ga masu tafiya ta cikin hamadar Sahara. To sai dai ƙungiyoyin fararen fulla a Agadez na fatan ganin ayi tsarin da zai sanya kowane ɓangare ya amfana da juna. Almumin Ibrahim Umaru 'yan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez.
Abu ne wanda ya taɓa mutane.
Sosai kuma bai kawo ba ci gaba, saboda yau ban ga ta yadda zaka hana ɗan Najeriya ya zo Agadez ba ya wuce ta Libya. Ban ga yadda zaka hana ɗan Senegal ba ya zo Agadez, ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso ya zo nan ya wuce ta yi ƙasar Libya dan niyyar shi ta tahiya wata ƙasa ta ƙetare can da ba. Kenan yanzu yau muna marhaba wannan ƙudurin da aka soke, 'yan ƙasashe na Afirka dangin mu su zo su ratsa Agadez a yi amfani da su bisa hanya ta gaskiya ba ta rashin gaskiya ba. Wannan abin alfahari ne, kowa ya samu abincin shi, kowa ya ci ya sha yadda ya kamata.
Sakamakon wannan dokar, Tarayyar Turai ta fitar da biliyan 5 na euro a wasu ƙasashen Afirka domin kawo ƙarshen matsalolin da ke tattare da cirani. To sai dai tsamin dangantaka da ke tsakanin sojojin da Tarayyar Turai bayan juyin mulki ya sayi sabbin mahukuntan na Nijar sake yin nazari akan alakar ƙasar Nijar da ƙasashen na yamma, wanda suka yi Allah wadde da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin wannan shekarar. Hamid Mahmud, muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To gaida Hamid, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi.
Idan ma sauraro na biye da mu a makon da ya gabata, kun ji yadda wasu 'yan Najeriya suka koka kan tsadar rayuwa da hawa farashin kayayyaki, da hakan ya sa da dama daga cikinsu ba sa iya cin abinci sau uku a rana. A cikin shirin noma tushen arziki na wannan makon, za mu ɗora inda muka tsaya, inda wakiliyanmu Hauwa Umar ta ci gaba da tambaya Ibrahim Badamasi Suleiman mai sayar da kayayyaki a kasuwar Kaura da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, kamar haka.
Kamar na ga an kasa doya da yawa a nan. Za a iya cewa ita doya tana sauƙi ne kuke kawo ta, ko kuma kuna samunta da sauƙi ne, ko kuma yaya kuma farashinta?
A'a, ai kamar yadda na faɗa miki a baya, duk abubuwan abincin nan ba sauƙi suke yi ba. Idan kika gan shi da yawa nan, to mun sa kuɗi da yawa ne, shi yasa har ya zo da yawa.
Kamar doya wacce babba tana kama nawa?
Waccan babbar 2,500 ne.
Wanda a da aka
A da 800 ne.
To in muka je shi kuma kayan ganyayyaki kamar su vegetables, su carrot fa, su kuma yaya farashin su?
Eh, gaskiya a da su ma da suke abun banza ga sanan, in ka zo da 500 ɗinka sai a maka leda biyu. Yanzu za ka iya ba da 500 ma ka ce a baka wannan, a ce ya fi haka gaskiya.
To Allah ya rufe asiri.
Amin.
Idan na baka dama, wani kira za ka yi wa gwamnatin Najeriya?
A gaskiya ni ina kira wa gwamnatin Najeriya, tunda tabbas tana da dama, tana da ikon yin duk abin da take so. Idan ta ce abu ya sauƙi, zai sauƙi. So gaskiya muna neman su yi haƙuri, in laifi muka musu ma su yafe mana, abubuwa su sassauko saboda na ƙasa da su.
Yaya batun kwastomomi fa, musamman in kaya suka yi karanci kuma kamar kuɗi a hannun mutane ma ya ja baya, shin ana samun ciniki kamar da?
Gaskiya ba a samun ciniki kamar da, saboda mafi yawancin mutane, mutum wanda zai zo da ya sayi abun 20,000, 30,000 ko 10,000, yanzu in ya zo sai ya sayi na 1,000, 2,000, ya ce baya da kuɗi, kuma abubuwan sun yi tsada. Mu ce mishi ba damuwa, mun san lokaci ne.
Sunanan Lucy.
Daga wani kasuwa?
Kaura Market.
Kamar da me da me kike sayarwa?
Muna sayar da su shinkafa, wake, masara da sauran magi, saura din.
Kayan dai abinci. Na'am, to kamar shinkafa, yaya farashinta, musamman ma shinkafa ta mu ta gida?
Da muna sayar da shi 1,000, amma yanzu ya shiga 1,500.
Mudu kenan.
Yes.
To kamar mudun ita shinkafar waje fa?
15 da, amma yanzu ya shiga 18.
Yanzu kamar na ga wake ma gashi nan kuna saidawa, shi kuma wake nawa ne?
Da muna sayar da wake a mudu 900. 900, amma yanzu ya zama 15, ya shiga 15.
To ki mana misalin mana su man gyaɗa to.
Akwai su irin man gida, akwai Power Oil, Kings and mina sai akwai Power Oil, sai aunan jarkan ne manja. Amma yanzu duka kuɗaɗen su, da ana sada manja ɗin nan 65, 6,000, amma yanzu ya shiga 75. Ada manja din ma duk ya 75 da, amma yanzu ya shiga 85. Power Oil ɗin ƙarami din da muna sada sha 12, amma yanzu ya shiga 17.
Wato a taƙaice za a ce komi ya
Yana ƙara kuɗi ne kowane rana. Yau kin je kasuwa ki ji price ya canja, yana ta ƙara kowane rana, yana ta ƙara.
To, musamman ko in kun je kasuwa kuɗi yana ƙaruwa, ya kuke yi da kwastomomi in kun zo kuma kun ɗan ƙara wani abu?
To, muna gaya musu to su yi hankuri, ya riga ya kara kuɗi, ba kai mu ba ne, ba mu ba ne. Amma haka ma mun same shi a kasuwa, so su yi hankuri kawai.
To amma yaya kwastomomin kuna samun su yadda kuke samu da kuna samu yanzu?
To, kai a be a da komi yana na araha, amma yanzu komi ya riga suna zuwa, amma yanzu komi ya riga ya je sama.
Kuma mutane suna zuwa. To kamar yanzu idan na baki dama, wani kira zaki wa su shugabanni, gwamnati, me kike so ta yi?
Su zo su duba su gani komi ya kara kuɗi, su taimake talakoki din, a soka da komi abinci, a soka da pricing komi, domin kowa ma da talakoki din masu iya su samu su ci.
Sunana Suleiman S. Moriki, Ƙaura Modern Market.
Me ka kasa?
Tomato.
Da tumatir ka kasa?
Da Irish da sweet potato, bell pepper, green pepper, cucumber, da shambo, tattashi, albasa.
Me za ka ce game da farashin kaya a yanzu?
Farashin kaya a yanzu alhamdulillah akwai wanda suke saukowa, wasu kuma suna hawa.
Kamar wanne ne suke?
Irin tattasai, tarugu sun sauko, albasa kuma tana hawa, da Irish, tumatur shi ma ya sauko.
To shi kamar tumatir ɗin yanzu kwandonsa nawa ne?
Kwandonsa 4,000 ne gaskiya.
A da fa?
Ana sayar shi 5,000.
Ita kuma albasa da take hawa?
A lokacin ba ana sayawa 2500, 3000, yanzu ta koma 35.
Kamar shi dankalin namu na zaki?
Ana sai da shi 2,000 ma ana sa 17, yanzu ya sauko ana sa 15, wani lokaci ma ana rage wani abu ƙasa ga haka.
Ya ma kwastomomi suna zuwa ma siyan kaya?
Eh, suna zuwa sai, amma gaskiya suna ƙorafi yanayin hawan kaya.
Ba kamar da. To ku kuma me kuke gaya musu?
Eh, muna gaya musu abubuwa ne suka canza, wasu suna sauka, wasu suna hawa. Duba ga lokaci, sakamakon
To a ganin kama me ya ma kawo hauhawar farashin?
abin da yake kawo hawa farashin kaya ba komai ba ne irin rashin zaman lafiya. Ba a barin manoma suna noma kamar yadda suna yi da a can baya. Gonakin da ya kamata ka noma, kamar za ka noma gona biyar, to yanzu idan gonarka akwai na bakin gari wanda suka cikin jeji sosai, barayi sun mamaye wajen, ba za ka samu dama ka noma su ba ga baki ɗaya. Abin da zan kira gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta ba mutane security domin su samu suna yin noma yadda ya kamata, domin kayan masarufi su samu a cikin al'umma.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, dan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da wakiliyarmu a Abuja Hauwa Umar, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To a gaishe ka, yanzu kuma ga ra'ayoyin masu saurare.
Sako na farko da za mu karanto a yau na haɗin gwiwa ne daga Malam Usaini Dangote Karasuwa tare da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabi Rajau, ya ce, "Salam VOA Hausa. Gaskiya muna lale marhaban da wannan sabon shiri da babban bankin Najeriya CBN ya fito da shi na lalubo hanyoyin magance wannan tsadar kayan masarufi, wanda tsabar tsadar tashi ya yi sanadiyar jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin wani halin takura da damuwa, da kuma samarwa 'yan uwanmu matasa har su miliyan 18 ayyukan dogaro da kai. Da fatan wannan lamari zai ɗore, ba zancen teburin mai shayi ba ne ko kuma rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana." Sako na gaba ra'ayinka ne Garba Buroka mai hoto Gumi, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a a karamar hukumar Gumi a jihar Zamfara, ya ce, "Na rubuto ne domin in yi kira ga kwamishinan tsaro na jihar Neja da ya gaggauta yin murabus akan cin zarafi da yunkurin ba da cin hanci ga ɗan jaridar Muryar Amurka. Hakan ya nuna cewa ba don talakawa kuke mulki ba, kuma kuna sane da duk halin da talakawa suke ciki. Daga ƙarshe ina fatar Allah ya kawo mana ƙarshen duk masu yi wa matsalar tsaron zagon ƙasa." Sakon haɗin gwiwa na Yakubu Mai Aski Badaraka, Malam Jafaru Badaraka, Sanusi Maddatte da Hassan Hamza Sule Tankarkar a jihar Damagaram jamhuriyar Nijar ya ce, "Hakikanin gaskiya za mu iya cewa wannan taron da ministocin harkokin kuɗi na ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso suka yi, hakan abu ne mai kyau. Mu dai fatar mu Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin soso da sabulu, amin summa amin."
To.
To a gaishe ki masu sauraro, ba za mu iya kawo muku takaitattun labaran duniya ba saboda rashin isasshen lokaci, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare, wato 9:30 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za mu kawo muku na sabon shirin. Yanzu a madadin Maryam Dauda wadda ta taya na gabatar da shirin da producer mu Fiona Nandudu wa Mayi da kuma injiniyan mu na yanzu Andrend, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.